Assalamu alaikum. Yauwa, insha Allahu, kamar yadda muka fara magana akan asuwakin mata da yadda yake da tasiri wajen magance matsalolin mata da maza, maza da mata. Wannan asuwakin ba ƙaramin abu bane ba mai tasiri sosai. Yana da matuƙar tasiri wajen inganta rayuwar ma'aurata kuma da gyara tsakaninsu ta ɓangaren biyan buƙata da kuma gamsuwa da juna. Lallai duk wadda ta san wannan asuwakin ko duk wanda ya san shi ya san tasirin shi, to lallai ya san ba abu bane na wasa. Ba abu bane da mata suke wasa da shi, domin kuwa yana da matuƙar tasiri da daraja, daraja sosai a wajen mata. Yana da matuƙar daraja sosai. In ma baki sani ba, to yau ki san shi. Gashi nan ana ce mar ɗan Madina. Asuwaki ne ɗan zaƙi zaƙi ne da shi sosai. A bidiyon da ya gabata mun yi magana akan yadda ake asuwaki da shi. To kuma a wannan bidiyon za mu yi magana yadda ake tafasa shi, ki haɗa ki shayin shi, ma'ana kina sha. Kin ga dai yanda yake, za ki iya samun kamar wannan. In kika samu kamar wannan, sai ki haɗa da kayan ƙamshi ki dake shi. In kika haɗa kika dake shi da kayan ƙamshi, kayan ƙamshin da muke magana su ne irin su citta, su kanumfari, su masoro da dai sauran kayayyakin ƙamshi, spicy kenan. Idan kika haɗa kika dake shi ya daku sosai, to garin nan nashi shi za kina ɗiban cokali ɗaya kina tafasawa a shayi, a ruwa kofi guda, ƙaramin kofi na shayi, sai za kina tafasawa. In kika tafasa shi sosai, sai ya zamana sai kina sha. Za ki iya ma ki haɗe kamar wannan ɗin, ki haɗa kayan ƙamshin sai ki dafa shi. In kika dafa shi ya dahu sosai, sai ya zamana shi ne za kina sha. In za ki iya, ana so ana shan shi da ɗumi. In kuma ba za ki iya ba, za ki iya shan shi ba ɗumin haka, kamar in ya ɗan huce haka. Gashi nan, to shine za kina dakawa kina sha. In dai kina shan wannan, to insha Allahu ke da matsalar wai ƙarancin ni'ima ko ƙarancin sha'awa, to kun yi sallama, ko kuma irin rashin gamsar da miji, to lallai in dai kin yi amfani da wannan sinadari, to kun yi sallama da wannan matsalan, sai dai wata kuma ba ita ba. Sannan kuma in kina da matsalolin sanyi ma, duk wannan zai taimaka wajen cire miki wannan matsalolin na sanyi a tare da ke cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba. Kun ga? Kun ga? Kada ku manta, idan har wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.